Tatsuniya ce akan wata makauniya da ɗanta.
To jama'a, ku tabbatar da kun mana subscribe, kun mana share, kun mana like, sannan ka yi wa wannan bidiyo ɗin commenting.
A wani ɗan ƙauye da ke yamma da dajin Kurege, akwai wani manomi da matarsa makauniya. Suna cikin zama irin na rufin asiri, sai Allah ya yi masa cikawa. A lokacin kuwa tana goyon jaririn mai suna Zama. Uwar tasa kuwa ta sha wuya wajen renonsa. Kullum sai ta je ta yo bara kafin ta ciyar da kanta da wannan yaro nata. Mijin nata kuma bai bar dukiyar komai ba, sai shanu guda biyu kawai wanda Zama zai gada. Ita kuma mace ce mai tsinkaye da riƙon amana. Sai ta kai waɗannan shanu wani garke a rugar wasu Fulani da ke kusa da ƙauyensu. Ta yi haka ne da nufin kiwata su, idan yaron ya girma kuma shanun sun yaɗu, ta nuna masa abin da mahaifinsa ya bar masa. Kuma duk abin da ɗan nata yake so, takan je ta barato ne domin ta biya musu buƙatunsu. Sannan a hankali yaro yana girma har ya kai ga ya isa aure. Wata rana bayan sun ci abincin dare, sai uwar nan ta kira shi ta ce, "Zama, dama jira nake idan ka yi hankali sosai, in danƙa maka abin da ka gada daga mahaifinka. Amma na kai su garke ne a ragar wasu makiyaya." Da ya ji lafazin mahaifiyarsa sai ya tambaye ta, "Umma, menene kuma wani irin abu ne?" Sai ta amsa masa da cewa, "Shanu ne guda biyu wanda mahaifinka ya bar maka, amma ban sani ba ko ya zuwa yanzu sun kai ga ƙaruwa." Sai ta ce, "Yanzu zan je in nuna maka inda suke." Sai ta kama hannunsa ta ce, "Mu je inda aka kai shanun, mu jiyo labarin ko yanzu me ke tafiya." Ta yi masa kwatancen hanya da za su bi, suka kama hanya har suka isa. Mai garke ya yi musu maraba, suka gaisa kamar yadda ya kamata. Sai makauniya ta yi mai bayanin shanun da ta kawo masa kiwo tun shekarun baya da suka wuce. Sai mai garke ya ce, "Ƙwarai kuwa haka aka yi. A yanzu shanu guda biyu sun hayayyafa, domin kuwa har sun kai guda 20." Inda ta ji haka sai ta yi masa godiya, ta ce da shi, "To ga magajinsu ya kawo ƙarfi, buƙatu sun taso, shi ya sa ma muka zo domin mu kora su." Nan mai garke ya ware musu shanunsu, suka kama hanya zuwa gida. Zama yana kora su har suka isa masaukinsu. Bayan sun ɗan huta da kwana 2, sai uwar ta ce da Zama, "Ya kamata yanzu ka yi aure domin ina so in sami jikan da zan rinƙa wasa da shi." Sai Zama ya ce da ita, "Ni ma ina so in yi aure, to amma fa ni ba zan yi aure a wannan ƙauyen ba, sai dai daga birni." A kwana tashi wata rana sai Zama ya shiga birni. Ya je kasuwa sai ya tarar an sa wata kyakkyawar yarinya a gaba, makaɗa na ta cashewa.
Ko kuma Da kura ta
Ana yi mata kirari da waƙe-waƙe. Sai ya tambayi wani ɗan kallo domin jin ko menene ke faruwa. Zama ya ce, "Me yasa aka kewaye wannan yarinya mai kyau haka kamar aljana? Ana yi mata kiɗa har da waƙa?" Sai wannan ɗan kallo ya amsa mashi da cewa, saboda kyawunta ne mahaifiyarta ta ce duk wanda yake son ta da aure sai ya ba da dukiyarsa gabaki ɗaya wacce ya mallaka kafin ya aure ta. Kuma duk masu dukiyan garin nan su duka sun kasa yin haka. Da Zama ya ji haka sai ya yi tsaki, Ya ce, "Ai kuwa ni zan aure ta." Sai ya matsa kusa ya sa aka yi shela, aka ce, "Hey!" Taro gaba ɗaya ya yi tsit domin sauraron abin da Zama zai faɗa.
Ƙurungus.
Zama sai ya buɗe baki ya ce, "A gaya wa uwar wannan yarinya cewa ni zan aure ta, kuma zan ba da dukkan dukiyana da na mallaka."
Da ba don gizo ba. Yanzu na bar muku. To yara, Wannan tatsuniya.
Jin haka ke da wuya, sai wani daga cikin dangin wannan yarinya ya taso ya tambaye shi ya ce, "To me ka mallaka?" Sai Zama ya ce, "Ina da riƙaƙƙun shanu har guda 20." Sai dangin yarinyar nan suka ce, "To ka je ka kawo su, har in ka kawo su mu kuma za mu baka ita." Da Zama ya ji haka, sai kurum a cikin ɗoki ya koma gida ya gaya wa mahaifiyarsa cewa ya sami wacce zai aura. Uwar ta ce, "Na ji, to amma wani irin sharaɗi suka gindaya maka?" Sai Zama ya ce, "Sun ce sai na ba su dukkanin dukiyata kafin su bani ita." Mahaifiyar Zama da farko ta yi murna sakamakon ɗanta ya sami abin aure. To amma kuma daga baya sai ta ɗan yi wani tunani kaɗan, sai ta ce, "Kai ɗan nan, wannan fa shi ne iyakar abin da ka mallaka. Anya, idan aka yi haka fa ina tunanin babu hikima a ciki, domin kuwa kada mu zo mu yi ƙurungus babu komai wanda zai rage mana." Wannan magana dai bata shigi yaron ba, sai kawai ya ce shi fa ai ya riga ya ƙudiri sai ya auri wannan yarinya. Nan take sai uwar ta ce, "To shi kenan, ka yi duk abin da kake so." Zama ya ƙi bin umarnin wannan mahaifiyar tashi, ya tashi ya kwance shanu ya kora su gidan iyayen wannan yarinya da zai aura. Suka karɓa suka kuma ba shi yarinyar, aka ɗaura aure, ya ɗauki matarsa ya kai ta gidansu. Ya je kuma ya sanar da mahaifiyarsa, ita kuma ta ce da shi, "Ai ya kamata ka kai ni in yi mata barka da zuwa." Bai yi wata wata ba, sai ya kama sandarta ya kai ta har ɗakin amaryar. Amma ita wannan amarya da ta ga mahaifiyar Zama makauniya ce, sai ta ƙi ta yi mata magana. Ta nuna cewa ai ita ba ta yin magana da makafi. Uwar kuma ba ta nuna damuwa akan halayyar surukan tata ba, saboda haƙurin da Allah ya bata. Ana nan bayan 'yan kwanaki sai amaryar Zama ta ce, "Ni fa na gaji, ba zan iya ci gaba da girki a gidan nan ba." Sai ya ce, "To yaya kike so a yi?" Ta buɗe baki ta ce da shi, "Mai dafa abinci nake so ka kawo min." Da ya ga matarsa ta kafe akan haka, sai ya gaya wa mahaifiyarsa. Ita kuma mahaifiyar, saboda haƙurin da take da shi, sai ta ce, "Ba komai, ni zan ci gaba da dafawa. Ai idan baka manta ba, ai dama tun kafin ta zo ni kan dafa." Haka ta ci gaba da yi musu girki, surukar nan tata kuwa ta ci gaba da zaman ƙwambo a cikin gida. Ana nan sai wata rana matar Zama ta tambayi mijin nan nata inda ya samo shanun da ya kai gidansu, kuma wanda suka ba shi dama har ya aure ta. Nan dai Zama ya kwashe labarin yadda ya ci gadon mahaifinsa ya gaya wa wannan mata tasa. Da ta ji haka sai ta ce, "Tabbas na tabbatar da baka da wayo. Ai mahaifiyarka cutanka ta yi, domin kuwa ta ɓoye sauran shanu. Yanzu kawai ka je ka bincike ta da kyau, za ta gaya maka inda sauran shanunka suke." Jin haka sai ya sa nan da nan Zama ya tashi ya je ya sami mahaifiyarsa, ya fara yi mata magana na rashin ladabi, wai sai ta fito masa da sauran shanunsa. Ita kuma mahaifiyar tasa sai ta ce, "Haba ɗan nan, ban ɓoye maka komai ba, ka tuna fa Su kansu waɗannan baka san da su ba. Haka dai Zama ya yi ta yi wa mahaifiyarsa rashin ladabi har tsawon wasu kwanaki. Da matar Zama ta ga bai yi wa mahaifiyar tasa wulaƙancin da matsala za ta shiga tsakaninsu ba, sai ta ce da shi, "Ni fa zan koma gidanmu domin na gaji da zama da makauniya a gidan nan. Yanzu lallai," a cewarta, sai Zama ya san yadda zai yi da mahaifiyarsa. Sai ya ce, "Kada ki damu, yanzu faɗi yadda kike so a yi da ita." Jin haka fa ya sa ta yi murmushi, ta ce, "Ina son ka kai ta cikin jeji inda kuraye suke shan ruwa, sai ka ce da ita ta jira ka, kai kuma sai ka gudo gida. Washe gari sai ka je ka kwaso ƙasusuwanta bayan kuraye sun cinye ta. Daga nan sai ka gaya wa mutane cewa ta yi ɓatan kai ne a jeji, kuraye suka cinye ta." Sai ya ce mata, "Idan na yi haka, za ki haƙura da komawa gidanku? Za ki ci gaba da zama da ni?" Sai matar nan ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ta dube shi ta yi murmushi. Zama ya tashi kai tsaye ya tunkari mahaifiyarsa, ya ce mata, "Umma, yanzu na yi wani tunani, ina son ki zo mu je in kai ki inda za ki sami maganin ciwon makartanki." Nan take sai mahaifiyar nan tasa ta nuna godiya, ta fara shiri a cikin murna, suka kama hanyar daji har suka kai tsakiya inda kurayen nan kan taru, ya ajiye ta a gindin wata bishiya. Ya ce da ita, "Zauna nan, ni kuma zan je neman wani ice da za a haɗa maganin. Idan ban dawo ba, kada ki motsa daga nan." Ta ce da shi, "To, na gode Zama, ka kyauta tunda ka kawo ni gidan masu magani." Shi ko bai ma damu da godiyar da take yi masa ba, sai kawai ya kama hanya ya koma gida, ya baro ta a wannan dajin. Ita kuwa ta zauna tana jiran sa har dare ya yi. Idan ta ji motsi sai ta ce, "Zama ne, ka dawo ne?" Sai can ta ji kukan kura a bayanta, amma ba ta razana ba. Wannan dajin kuma bayan kuraye da sauran namun dajin da ke ciki, akwai aljanu a wurin da yawa. Aljanun ne ma suka zagaye ta, suna mamakin abin da ya sa ta zo wannan wuri mai hatsari haka. Can sai ɗaya daga cikin aljanun nan ya rikida ya zama mutum, ya ce mata, "Ke baiwar Allah, me ya kawo ki nan?" Sai ta buɗe baki ta ce, "Ɗana ne Zama ya kawo ni don neman maganin makartar nan tawa." Sai aljanin nan ya ce, "A'a, nan fa mutane ba su zuwa, domin tsakar daji ne, amma ki bari zan taimake ki yadda za ki koma gida." Sai ta ce, "A'a, ɗana ya ce in jira shi a nan, idan na tafi zai yi min faɗa, gara in jira shi, ai na san zai same ni." Da tausayi ya kama aljanin nan, sai ya gaya mata cewa za su warkar mata da makantar nan. Kamar da wasa da suka yi wani ‘yan siddabaru irin tasu, sai kawai ta fara gani, buɗe idonta bai sa ta yi niyyar tafiya ba. Har gari ya waye ta farka daga barcin da ta yi, ta shiga jiran ɗanta. Kafin ya zo sai ta ga shanu masu yawa garke-garke. Sai ta tambayi wannan aljani da ya rikida ya zama mutum, ta ce masa, "Waɗannan shanun fa na wane ne?" Sai ya ce da ita, "Ai naki ne, duk mun ba ki kyauta." Makauniyar nan tana zaune, can sai ga Zama ya iso, kuma ya zo ne don ya kwashe ƙasusuwan mahaifiyarsa, saboda ya tabbatar da cewa a wannan lokaci kuraye sun riga sun cinye ta, babu abin da ya rage. Maimakon haka sai kawai ya ji an kira shi daga nesa, saboda jikinta ya bata cewa ɗanta ne, ko da yake dama ba ta taɓa ganinsa ba sai wannan rana. Har ya juya zai gudu sai ta ce, "A'a, kada ka gudu, mahaifiyarka ce."
Da ya isa kusa da ita, sai ta kwashe duk labarin abin da ya faru tsakaninta da wannan mutumi da ya taimake ta. Ga idanu sun samu kuma ga shanu. Zama ya kora shanu, shi da mahaifiyarsa suka koma gida. Zuwansu gida ke da wuya matarsa ta gan shi da garken shanu, kuma ga mahaifiyarsa tana gani raɗau, sai haushi ya kama ta. Shi kuma Zama ya kwashe labari ya gaya mata. Jin haka da wannan mata ta Zama ta yi, sai ya sa ta ce ita ma dole ne sai Zama ya je shi ya ɗauko mahaifiyarta ya kai ta wannan dajin idan yana son zama da ita. Nan take sai Zama ya ce, "To, zan yi duk abin da kike so saboda ina son ki." Bayan kwana 3 da dawowar uwar Zama gida daga wannan dajin mutuwa, matarsa ta tafi garinsu ta ɗauko mahaifiyarta domin ita ma wai a kai ta can domin ta samo shanu. Haka kuwa aka yi, ya ɗauke ta ya kai ta daji, ya baro. Da ta ji kukan kura na farko sai ta kiɗime, ta kama ihu, ta tsure, nan take kuwa kuraye suka far mata suka cinye ta. Da gari ya waye, Zama da matarsa suka kama hanyar daji domin su koro shanun mahaifiyar matarsa. Amma da suka je inda suka kai ta, sai suka tarar sai ƙasusuwa. Kuraye sun cinye ta kuma ba shanu. Ɓatan ɓakatantan. Alhaki dama ai kwikwiyo ne. Tun daga dajin nan matar Zama ta kama kukan baƙin ciki, ta kasa ma komawa gida. Sai ta je ta tare a ƙarƙashin wata bishiyar kurna tana ta sharan kuka. Ƙurungus kan kusu. Bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan sarkin maƙera da wani dodo. A wani ɗan ƙauye an yi wata mata mai ‘ya'ya biyu, mace da namiji. Sunan namijin Fugo shi ne Wa, ita kuma macen sunanta Awa, ita ce ƙanwa. Shi Fugo maƙeri ne. Ana nan sai wata rana wani mutum daga wani gari mai nisa ya zo ya ce yana son ya auri Awa. Sai aka yarda aka ba shi ita. Bayan an gama biki sai ya ɗauki matarsa suka tafi garinsu, wanda ba a bin hanyar zuwa wannan gari da rani saboda akwai wani dodo da kan tsare hanyar ya cinye matafiya duk lokacin rani. Amma kuma da damina sai ya ɓoye. Ana nan ana nan sai wata rana da damina Fugo ya je garin ƙanwarsa Awa don ya gaishe su. Bayan ya dawo da rani sai mahaifiyarsu ta rasu. Kuma ana so a aika wa Awa garin da take aure, to amma ba hali saboda a cikin rani ne, kowa yana tsoro kada ya bi hanyar dodon nan ya cinye shi. Ana cikin neman mai zuwa sai kurciya ta ce za ta je ta gaya wa Awa wannan saƙo. Sai ko aka ba ta saƙon ta tashi sama, ba ta sauka ko ina ba sai akan ɗakin Awa. Awa na kwance a ɗaki sai ta ji kurciya tana waƙa tana cewa, "Awa, Awa, ki bar bacci, ga uwarki can na bacci, tun shekaran jiya sam ba ta farka ba, maza tashi dakan gero." Jin haka sai ta fito ta saurara da kyau ta fahimci lafazin waƙar da kurciya take yi, sai ta fashe da kuka har da kururuwa. Da mijinta ya ji sai ya shigo ya tambaye ta abin da ya faru, sai ta ce an aiko mata da rasuwar mahaifiyarta ne. Da ya ji haka sai ya ce, "To, gashi hanya ba za ta biyu ba, yanzu yaya za a yi?" Duk da cewa Awa ta san dodo yana hanya kuma tabbas idan ta bi hanyar zai cinye ta, sai ta ce ita kam lallai sai ta je ta gano kushewar mahaifiyarta tunda ba ta daɗe da rasuwa ba. Da mijin Awa ya lura lallai ta tsaya kai da fata sai ta je, sai ya ce mata, "To, shi kenan, sai mu yi wata dabara, mu yanka miki shanu, mu raba su gida bakwai. Idan dodo ya taso Zai cinye ki, sai ki jefa masa kashi ɗaya. Da haka har ya ƙoshi, ke kuma ki isa gida. Sai Awa ta ce, "To, na gode mai gida." Aka kama shanu aka yanka, ya sa aka kasa mata nama gida bakwai, aka zuba wa Awa a cikin masaki. Da ranan da aka sa ta zo, sai ta kama hanya ɗauke da masakin naman nan. Tana cikin tafiya a daji sai dodon nan kwatsam ya ɓullo. Yana tafiya yana waƙa yana cewa, "Marabalale, marabalale, wannan mata marabalale, ina za ki je ne? Gaya mini inda za ki je." Dodon nan baƙi ne kiran, ga gashi duguzum, abin gwanin ban tsoro. Idan ya buɗe baki sai tururi ke fita, amma Awa ba ta tsorata ba. Sai kawai ma ta mayar masa da waƙa tana cewa, "Ni Awa, ni Awa, zan je makokin mutuwa ce, mutuwar uwata ce, zan je kai kayan mutuwa ce, mutuwar uwata ce, zan je kai kayan miya ne." Sai dodo ya matso kusa da ita ya ce, "Buɗe in gani menene a ciki." Da ta buɗe masaki ya ga naman sa ne, sai ya ce, "Ko dai ki bani ko in haɗiye ki." Sai ta ce, "Idan ka haɗiye ni zan yi maka kuka." Sai dodon nan ya ce, "Ki yi kukan mu ji." Sai ta ce, "Wayyo, wayyo, wayyo, gari ya yi zafi, wayyo uwata ba ta nan, wayyo uwata ta tafi." Tana gama wannan waƙa sai ta ɗauki yankan nama ɗaya ta jefa masa. Da ya tsaya yana ci sai ta kama hanya tana sauri, kafin ya cinye ta yi nisa. Da ya cinye sai ya sake bin ta ya sha gabanta. Ya kama waƙa, ita kuma sai ta mayar masa. Duk sanda ta jefa masa naman nan sai ta fara gudu, shi kuma ya ɗauki naman nan ya tsaya ya cinye. Da ya cinye sai ya sake binta. Haka suka rinƙa yi har naman nan ya ƙare bata isa inda za ta kai ba. Ta kama gudu, shi kuma da ya cinye nama sai ya bi ta. Da ta ga dai ya kusa kamo ta sai ta hau bishiya, shi kuma ba zai iya hawa bishiyan ba, sai ya tsaya a ƙarƙashin wannan bishiya. Can sai ya ɗaga kai ya ce da Awa, "Ki sauko in cinye ki." Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, sai kwatsam ga kurciya ta sauka akan wannan bishiya. Sai Awa ta ce da ita, "Idan na aike ki wurin yayana, me za ki ce da shi?" Sai kurciya ta ce, "Zan ce da shi, Fugo, kana maƙera kana ƙira, amma ƙanwarka tana can akan bishiya, dodo zai cinye ta a dokar daji." Sai Awa ta ce da kurciya, "Yauwa, haka za ki je ki faɗa masa." Nan take kurciya ta tashi sama, bata tsaya ko ina ba sai kan bishiyar da ke kusa da maƙerar Fugo. Da saukarta ta fara waƙa tana maimaita saƙon da aka aiko ta da shi. Da ya ji waƙa sai ya ɗaga kansa sama, ya ga kurciya, ya kuma fahimci abin da take faɗa. Sai ya shiga shiri domin bai ga ta zama ba, saboda dodo zai kashe masa ƙanwa. Ya ɗebi makamai iri-iri waɗanda yake ƙerawa, kamar masu, kwari da baka da takubba da sauransu. Ya kwance karnukansa guda 10, sai ya ce da kurciya ta tashi sama, zai bi ta har ƙarƙashin wannan bishiya da dodo ya tsare masa ƙanwa. Haka Fugo ya kama hanya, kurciya na yi masa jagora. Idan ya saki hanya sai ta yi waƙa, shi kuma ya bi inda ya ji muryarta, har dai suka isa. Suna zuwa sai suka tarar da dodo a wannan inuwar bishiya yana barci. Ba tare da jinkiri ba sai Fugo ya zaro kibiya ya ɗirkawa wannan dodo. Kafin ya farga sai Fugo ya yi masa ruwan kibiyoyi kamar guda 20. Da ya farka kafin ya watsake, Fugo ya jefa masa kamar guda 9, amma duk da haka da ya watsake sai aka ji yana cewa, "Kai, wani cinnaka ne yake damuna?" A nan ne sai Fugo ya zaro wasu kibiyoyi masu dafi ya dinga ɗana su yana sakarwa wannan dodo ɗaya bayan ɗaya a idonsa na dama. Nan take idonsa ya tsiyaye. Kafin ya san abin da yake ciki, Fugo ya sake auna ɗaya idon, kuma ba kuskure ya same shi, shi ma nan take ya tsiyaye.
Dodo ya zama baya gani, tuni dafin kibiyar nan ya bi jikin dodo, har ya zamanto ba zai iya tashi ba, sai Fugo ya ce da Awa ta sako. Nan ne sai dodo ya ce, "Ki sako in cinye ki." Da Fugo ya ji haka sai ya zara takobi, ya sassara dodo, ya yi masa gunduwa-gunduwa. Awa tana gani, amma da ta yunƙura za ta sauko, sai guntayen naman dodo su ce, idan ta sauko za su cinye ta. Da Fugo ya ga haka sai ya sa karnukansa suka cinye naman dodon nan gaba ɗaya, sannan ya ce ƙanwarsa ta sauko. Da ta miƙo ƙafanta za ta sauko, sai ƙasusuwan dodon nan su ce, idan ta sauko za mu cinye ta. Sai ya sake sa karnukansa su cinye ƙasusuwan. Daga nan kuma ta sake miƙo ƙafanta za ta sauko, sai busasshen jinin dodon nan da ke ƙasa ya ce, ta sauko in cinye ta. Daga nan dai sai Fugo ya sa karnukansa suka gwaigwaye jinin da ya yi kasko a ƙasa, har dai suka tabbatar babu komai a wurin, sai ya ce da ƙanwarsa ta sauko. A nan ne fa ta sauko lafiya. Ya sa ta a gaba suka kama hanyar gida. Nan da nan labari ya bazu cikin gari cewa Fugo sarkin maƙera ya kashe dodo, kuma hanya ta yi lafiya rani da damuna, babu sauran fargaba. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labarinmu, kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.